A koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda ya sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da tattaunawa da manyan mashahuran mutane kama daga siyasa da kuma masarautunmu. Inda a yau za mu tattauna da mai martaba Alhaji Muntari Santurakin Port Harcourt, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma matakan nasara da aka riƙe a rayuwa da matsayinka a yanzu.
Na ɗaya dai, ina yi ma Allah godiya a matsayinmu na musulmai.
Tun daga mic ɗin amma kake ji.
Na musulmai mazauna wannan jiha. An haife ni a wannan jiha, Rivers State. Na yi firamare a nan Rivers State, a Korika. Na yi University School. Na kuma koma gida jihata, na ɗan zauna na wasu lokuta, na dawo kuma nan na yi diploma cikin yardar Allah. Kuma muna zaune cikin garin nan cikin zaman lafiya da mutanen garin nan. So babban matsalolinmu a nan da muke so mu kira da 'yan uwanmu mazauna wannan jiha tamu su gyara. First, abin da yake damunmu na shugabanci. Mun samu matsala wanda wannan taban namu na matsalar wannan, duk wani ɗan arewa da yake garin nan, wannan taban ba zai gogu ba. Sai dai muna kyauta zaton Allah Ubangiji ya kawo lokacin da wata gwamnatin za ta zo ta share mana wannan hawayen, wannan taban ya ɗan fita a hankali a hankali, muna tunanin ya zama babu shi. Amma yanzu wannan abin, duk wani Bahaushe idan ya tuna, duk da cewa kasancewar abin an ɗan samu wasu damammaki a gefe wasu daga cikinmu, amma na ɗaya wannan inda mutanenmu suka base slaughter. Rikicin shugabanci ne ya kawo har aka samu ƙofa ta waɗanda suke 'yan gari mazauna nan, masu faɗa a ji, masu mulki, har abin ya kai da aka yi scattering ɗin wajen da sama da mutum 10,000 suna cin abinci. Wanda in kai Bahaushe ne ka taso daga arewa, ko baka da inda za ka kwanta, a matsayin mutanenmu da yake muna da yawa, kuma wannan jarabtar da Allah ya mana mun san lokaci ne, in Allah da za a wuce lokaci. Za ka zo ka zauna duk baka san kowa ba, har ka san wasu, har ka ci gaba, har ma ka zama wani a jiha. To yanzu an wayi gari ba wannan wajen. Wannan tabo ne wanda yake zuciyarmu, amma mun san cewar Allah ne ya ba da wannan wajen, kuma muna addu'a kuma muna kyautata zaton Allah zai mai mana da mafi alkhairin wannan wajen cikin yardarsa. To amma abin da ya ba matsala, rikicin shugabanci. To after that, da wannan abin ya wuce ya shuɗe, sai na tsinci kaina a matsayina na matashi mazaunin garin nan, na tsinci kaina a shugabanci a Indroma, Indroma Petrochemical, ɓangaren shugabancin gidan, amma ba gaba ɗaya ba, wani gefe daga ciki. Ni da mai gidana Alhaji Ɗanladi Zaria. Na farko na zama investigation officer, that is mai bincike wurin sa motocin da za su shiga lodi. Cikin yardar Allah, a lokacin da muke wannan aikin, mutanenmu suna ganin an matsa musu. To amma ana nan, ana nan, ana nan, da yake in dai abu kana yin sa da gaskiya tsakaninka da Allah, don Allah da mutane za su gane wannan ma'anar taka mai kyau ce, that is niyyarka mai kyau ce. To a nan dai cikin yardar Allah mutane suka gane wannan tsarin da Na kawo mai kyau ne. Daga baya kuma aka sake min extending da aka gyara mana park, ya ce in koma in jagoranci wannan waje a matsayin youth chairman, that is within the park. So ana nan, ana nan, cikin yardar Allah mutanenmu suna zama har ɓangaren harkar heavy truck. Kawai in ka zo sai dai kai fighting ya za a yi ka sa mota da kanka. That is abin muka ga kamar ana tafiya, ana tafiya ba tsari. Kuma idan ƙarfinka bai kai ba, that is ba za ka iya sa mota ba. Sai muka ga wannan abin ba ci gaba ba. Sai muka zauna da mu da exco na wannan tafiya, muka yi meeting, muka yi tsari, muka ce to, yanda za a yi, duk motar da aka ba ta DO, like this one DO ne, aka ba wa transporter DO, so ya kawo shi office a yi ma wannan truck da register. So a wannan abin na fuskanci ƙalubale, domin a wannan period din ma har zanga-zanga aka mana ni da ciyaman ɗina, ba na mantawa. To amma daga baya mun gode Allah cewa mutane sun fuskanci manufofinmu mai kyau ne. That is manufofin da muka kawo, tsare-tsaren nan duka mai kyau ne. Sai aka waye gari kana gidanka ma za a kira motar ka ta tafi lodi. Daga nan kuma sai godiya da sa albarka. Kuma har gobe da aka zo aka samu misunderstanding da su wasu daga cikin manyan da suke wajen, da mai gidana kenan, ciyaman Alhaji Ɗanladi Zaria, that is general chairman. Aka zo dai misunderstanding, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. I'm the one that address the Alhaji Ɗanladi. Na ce mishi, to, akwai wani abu da ya faru da mu a baya a Trans-Amadi da muka samu, da muka tsinci kanmu wannan rigiman shugabancin nan, an zo an kore mu daga inda sama da mutum 10,000 suke cin abinci. So wannan abin idan su sun ƙi yadda a yi sulhu, why not da mu step down mu ba su wannan wajen su ci gaba da shugabancin wannan wajen, tun da mu tenure mu ta ƙare? Sun ce mu mu kawo caretaker, to caretaker ne ya kawo matsala. Kuma the same thing abin da ya ba matsala a slaughter. Cikin walwala, ina mai kyauta miki zato, ko da yaushe duk shekarar duniya a wannan gidan muna samun mutanen da albarkar wannan wajen za su tafi aikin hajji, wasu za su je umara cikin yardar Allah. Kin ga wannan abu ne na ci gaba. So a wannan lokacin inda ba don mun yi amfani da abin da ya dace ba, da yanzu wani magana ake. Kin ga ba ci gaba ba. Muna kira da duk wani shugaba, in dai da Kiristan da Musulmi, in ya ga abu zai ba shi matsala, zai kawo wa society ɗinmu matsala ko zamantakewa wuri matsala, ya duba ya ga in dai wannan abin shine matsalar wajen nan, ya yi haƙuri da abin da zai samu domin jama'an da suke wannan wajen su ci gaba da morar wannan wajen. Allah, shigowar Alhaji Musa Adamu Majiya, gwamna ya ƙara samun wata dama da strength na cewar yana ganin in Allah ya yarda wannan second tenure, ko yana gida a kwance, ire-iren waɗannan mutanen, that is aminansa da abokanansa da yaransa da kuma manya irin shi, irin su Alhaji Isa Gerawa, cikin yardar Allah ko yana gidansa a kwance zai koma wannan kujerar tasa. To a wannan matsayin muke, muna nan ba dare ba rana. Idan na koma gida, mun jajirce lungu da saƙo, muna wankan mutane different different akan tafiyar Malam Umar Namadi. Domin ƙalubalen da Malam Umar Namadi ya samu ba abin da zan faɗa ba ne a nan. Abu ne wanda Tsakaninsu ne da manya. Manyan nan kuma iyayenmu ne. To duk wanda aka ce kuma ya rena na gaba da shi, to shi ma gobe ba za a girmama shi ba. So shine nake kira da mutanenmu da suka san cewar 'yan amananmu ne, 'yan amanan gidan Musa Adamu Majiya ne, da duk wanda yake so ya tafi da Musa Adamu Majiya a siyasance, a ma'amalance, to ƙofa har gobe a buɗe take, amma ka zo ka yi mana dan Allah. Idan kai mana dan Allah, cikin yardar Allah, dama gidan yin ne, cikin yardar Allah kuma za mu yi abin da ya dace. Kuma shi ma akan wannan matsayin yake. To a nan zan ce da abu, assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, wani baya kake so ka bari wanda ko bayan baka za a riƙa tunanin? Sannan kuma a ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'umma da kuke jagoranta a ƙarƙashin da abokan kasuwanci?
Abin da nake kira